To wannan dai ta yau ba karantarsuwa na zo yi ba, ni ma neman ilimi na zo yi, saboda ni ma dai ina da manyan masu gidana waɗanda nake ji da su a duk duniya, musamman akan ɓangaren harkar graphic design da kuma ɓangaren bani shawara akan harkar graphic design. Kuma ina neman shawara dai ga da farko dai manyan ubangidana, ma'ana malamin gida da kuma Ibrahim Wahada. Wani kwastoma na, ƙanina, ɗan uwana, maƙwabci na, abokin kasuwa, ya sa in wata banner irin ta POS. To ban sani ba, da yake kamar yadda na ji kuna faɗa, ita harkar graphic design abu ce wadda tana da doka. Akwai kuma abubuwan da ba a yi, akwai abubuwan da ana yi. To ban sani ko saka irin wannan hoton da na yi a nan yana ɗaya daga cikin abubuwan da bai kamata ba a harkar graphic design ko kuma a'a. Kamar misali, banner ce wadda za a sa a shago 6 by 2 feet ya sa in yi mishi. A saka MP3, POS, deposit, address, sai waɗannan 'yan ƙananan kayayyakin. To tambayar da nake dama shine akan saka wannan hoton da na yi a nan, shin ko wannan ya saba ma harkar graphic designers? Ma'ana ko wannan ya saba ma doka harkar designing na saka hoton shi mai banner ɗin a nan gefe? Kaman abin da yasa nake tambaya, yawanci mutane suna cewa ko da yaushe shi kwastoma yana da gaskiya. Da yake turancin na bai ƙari da na haɗi da turanci. Yawwa, ya buƙaci da ya yi banner, na kuma saka shi me ake cewa hoton na kwastoman na wannan gefe kawai yadda ya buƙata kenan. Yawwa, ya ce a yi banner ne a saka hoton nashi nan. To ni kan kaina abin da ya ɗaure min kai, saboda abu ne wanda ban saba yi ba, sai nake ga saka abu na kasuwa tare da hoton shi kwastoma ɗin kaman abu ne wanda dai ni dai garan sabon abu ne. To ban sani ba waɗanda sun ka daɗe suna yi, tsohin kanu oganni kenan, kamar su malamin gida, malamin namu, mentor ɗinmu kenan, mai gidanmu kenan, yallaɓai kenan sa yalla wataƙila ko an taɓa cin karo da irin waɗannan mutanen masu cewa ai musu zane kuma a saka hotonsu. Yawwa, sannan ina so a ɗan duba mun yanayin ta zanen nawa. Akwai wani wanda na yi wani bidiyo kwanan baya yake tambaya ta wai dama CorelDRAW yana da layer haka. Yo, yana da layer mana. Kuma kai da kake tambaya ta za a yi ka koya, hanyar da za ka koya, ka bi hanyar da na bi mana. Ma'ana ni kaman hanyar da na bi wajen yin abubuwan misali, yo, ka bi hanyar da na bi mana. Ni yawanci misali kamar hanyar da na bi a lokacin da ban san CorelDRAW ba, ina kuma gani ne a yawanci a kwamfutocin mutane. Mafari abin da ya sa ma na fara sani ne logo ni je a zana mun na YouTube channel ɗina, da ni je sai inyamurai suke cewa 15,000 zan ba da, kuma sannan sai ya kwana 2 a gama zana saboda akwai ayyuka. To a lokacin na fara tunanin shin wai su da suke zanen nan, a lokacin ma ina biyan Mubaraki TV ne, ina ganin 2018 ne ko 19 na mance. Ina biyan tutorial Mubaraki TV, yana tutorial akan Pixel Lab. Kai, Allah sarki duniya. To sai na ce to wannan abu da Pixel Lab ma zan iya zana shi. Kai, sai dai ina, ashe ina ban sani ba akwai sauran aiki. Saboda shi Pixel Lab yawanci yana yin zane ne, in dai zane a waya za ka yi shi, kamar yadda na tsaya ni tunani, in dai zane da waya ne za ka yi ne, to yawanci yana hita ne akan RGB. Sannan kuma akwai zanen da ko logo ko na wanda za a printing, saboda duk wani abu na printing CMYK ne, in ka buga shi RGB kala za ta ita canza, kuma haka ne. To kaga Allah cikin iko ne, kwatsam wata rana ina ta bincike a YouTube, ya ake zana logo, ya ake zana tambari, ya ake zana kaza. Haba, ai da lalabuwa ya ake zana tambari, sai na ci karo da shi jawabin da malamin gida ya yi. Bari ma in gani a YouTube ɗin, ina ganin akwai shi a YouTube. Sai na ci karo da jawabin da ya na ya ake zana tambarin NNPC. To wannan ita ce tutorial ta farko da na fara haɗuwa da ita, wadda a lokacin da ma na haɗu da ita ina tunanin ban taɓa sanin me CorelDRAW saboda ban ma install ɗin shi a kwamfuta na ba. Bari in gani ko zan ganta, saboda dai an daɗe in sha dai in tuna in sha dariya. To, Da shike ni zan tuna ne yanzu, dibo, bari ka ga wani abu. Yanzu idan ka diba a nan inda na rubuta darasi na ɗaya, yadda ake zana tambarin NNPC da CorelDRAW X7. Ni ma wai na yana wani wa har na riga ni ma na yana wa, saboda na riga na koya, na gane da ake abin. Abin ya bani mamaki, ya kun burge ni. In ka duba nan za ka ga ma lamba wayata ne. To wannan shine bidiyon da na fara cin karo da shi. Idan ka duba shi za ka gan shi da shekara 5 da an ka saka shi. Ni kuma wannan wanda na yi za ka gan shi da shekara 2. To wannan shine bidiyon na fara cin karo da shi, koyi yadda ake zana NNPC logo Hausa CorelDRAW. To kaga ko wannan bidiyon ina kallo ne, haba, ai sai na shiga channel ɗin kaga zuwa. Amma bari in kunna maka gani. To sai dai ai haƙuri, bari in ɗan ɗauke volume ɗin saboda kada a zo akwai copyright. To kaga wannan bidiyon da kake gani, bari in ɗan kunna ma sautin ka gani.
Script wanda duk za mu yi magana a kai, saboda haka a kasance tare da mu.
To kaga wannan bidiyon da kake gani shine bidiyo na farko wanda fara kallo. Haba, da ganin wannan bidiyon na ga cewa na gane. A lokacin ma X3 ne shi malami yake amfani da shi, duk da shi yana da update da yawa. Sai na gangaro ni yo ƙasa, hey Allah sarki, sai na buɗe channel ɗin. Ina buɗe channel ɗin, ai malam in gaya ma, ina zakwa nan wajen bidiyo. Haka nan wajen bidiyon nan, nan wajen bidiyon. To da ke network ɗina yana ɗan wani iri, amma bari ya yi loading mu gani. Da nan bidiyon nan da nan playlist ɗin nan, yawanci akwai darasi darasi wanda dai kawai sai dai abin da za ka iya ka karanta. Network ya ne? In ba za ka buɗe min ba, in koma ga wancan magana tawa kai. To bari dai in je in ƙyale wannan in gani shi loading. Da yake wala halitta, kaga an saki su Jamilin Jidda can ga masu kallo. Ni ba na kallon fim, baki na ni kallon tutorial nake, ta ya ake kaza ake kaza, ba damuwa na fim ba. Wani yaro ne ma ke kallon su na. To misali ita wannan bana da hagaza na zana, wallahi na gaya ma abokina ko a lokacin da ban san CorelDRAW ba, ina ganin ana yin zane iri-iri. Kai wai ka san da cewa bayan na san CorelDRAW na ma na iya zaɓen tuwahi, kaya na sakawa, har nake zaɓen ma wasu. Saboda wallahi a lokacin ba sanda ban san CorelDRAW ba ko ban san daidai ta kaya ko daidai ta kala ba. Amma yanzu ina ga ko gida an kai ma fenti, in na kalle shi zan ci wannan fentin bai yi ba. Idan za ka tambaye ni dalilin me yasa bai ba, zan iya gaya ma combination color ɗin da aka yi amfani da su wajen fentin ba daidai ba ne. Saboda akwai kalar da ba ta taya da wata kala, akwai kalar da za ka same ta tana da haske, wata kuma tana da duhu. To yawanci kuma amma yadda muka karanta da sai ka je ka gani a website ɗinmu na Malamin Gida, ma'ana shine www.malamingida.com. To akwai kalar da ba a haɗa ta da wata kala. Misali, za ka ɗauka kala mai duhu, sai ka ɗauko kala mai haske ka ɗora mata. Ba a ɗauka kuma kala mai haske ka haɗa ta da rubutu mai haske. Ba ka ɗauka abu mai duhu ka haɗa shi abu da mai duhu. Kai, ni fa yanzu bari in gaya ma, a sa kaya ma wani na iya kira na ce ma wani kala kaza da kala kaza shin zai yi? Kuma in ce ma eh, in zai yi, zai yi. Kuma in Allah da an haɗa wani bin ana samu a ga yayi daidai. Wai ka san da cewa sai na gane harkar graphic design da na san font, duk da ina gyaran waya, ina gyaran kwamfuta, hardware, software, duka ba wanda ba na yi. Amma wallahi ban taɓa in gane kai tsaye ta hanyar rubutu in gane wannan abu na banza ne ba na san font. Yanzu bari in yi group in grouping din wannan ka gani. Yanzu kaga wannan in grouping din da na yanzu, wannan idan ka duba nan gehen nan, za ka ga nan inda zan yi ƙasa, za ka ga rubutu ne ga sunan kala-kala. Kuma yawanci kowane kamfani da kalar rubutun da yake zaba. Zai da muka ɗauki rubutun Infinix da na Nokia, za ka ga kalar rubutun su da na font ɗin su ai ba iri ɗaya ba ne. To sanin wannan kala-kala na miliyukan font shi yasa har na gane da na ga wannan kalar rubutu, in dai wannan copy ne, zan gane wannan kai ba ta ƙwaraita ba. Haka zalika ɓangaren ita ma kala na kaya. Yanzu bari in yi ɗaya muku wani misali ka gani. Yanzu wannan malamin da annan misali, Malam Yahaya kenan. Yanzu idan ka dibi kalan rigar shi nan, ruwan bula, ruwan bula zan ce ko? Yawa, ka san Hausa ta mu ta Nijar. Yawa, to idan ka dibi hular shi nan, ai kai ma da gani ka san abun ya ɗan yi maka matching ai, ko ba haka ba? Idan ka kalli agogon shi, ka kalli wannan, za ka ga ya matching. Idan ka kalli lens ɗin hannu, za ka ga ya ɗan yi matching. To yawanci sanin CorelDRAW Yana sa ka ƙara sanin wasu abubuwa musamman akan na rayuwa. Ba wai dole sai ma harkar graphic design. Wallahi abokaina, mu tashi mu nemi ilimi. Na rantsi da Allah, mu tashi mu nemi ilimi. Ka san mu tashi mu nemi ilimi, mu tashi mu nemi ilimi. Akwai abubuwa da dama waɗanda CorelDRAW ya mulki aji na rayuwa, waɗanda ko da ka koyi shi kai, ko baka yi aiki da shi ba, ko baka yi amfani da shi ba, idan ka koyi shi na tabbata za ka ji daɗi, saboda za ka koyi abubuwa na rayuwa wanda za ka sanin so, za ka gane fake, za ka gane abu na banza, za ka gane da dai sauransu ga sunan, waɗanda a lokacin da ban iya CorelDRAW ba, ban san su ba. Kuma hanyar da za ka bi ka koyi shi, kamar yadda ka ga na yi searching ɗin nan, ba wani kuɗi za ka biya ba, ba ka biyan kowa ba, kuma wanda za ka biya kyauta ne, kuma ruwan Allah. Yawwa, ba wani za ka biya ko naira ba, ko naira ba za ka biya ba. Haka kurum za ka je a Chrome ɗinka, dan na san dai Chrome dai kyauta ne, ga ta nan ne, ba wani za ka biya ba. Kawai iyaka ka je ka zabga searching, ka ga zuwa ka rubuta www.malamingida.com, shikenan fa, shikenan. Ba wani abu da za ka je ka yi, abin da za ka je ka yi kenan. Ka ga ta hanyar haka ɗin ne sa don san waɗannan toolbar ɗin. Yanzu misali, bari in ɗaya maka wani misali ka gani. Yanzu kaga waɗannan kayayyakin da annan ne, dukkan su kaf ɗinsu babu wanda malam bai mana bayani ba, ma'ana malamin gida, Malam Hizzaku. Kai, a madadi ne ina gaida dukkan jama'ar da suke Gombe. Allah shi mu Gombe albarka wallahi. To kaga kuma akwai su edit, su waye, su ga dai anan, su menu bar, su toolbar, dukkan su babu wanda ban san aikin shi ba. Tun daga nan har inda zaka tura aikin ka, in kana so ka tura shi akan photo paint ko kuma kana son ka tura shi a waɗannan tsoffin, duka babu waɗanda ba a mana bayani, babu wanda ba san su ba. Yadda zaka ɗebo kala daga wani abu ka zo ka pasting nan ta eyedropper da dai transparency da kuma bezier, duka ga anan, kowanne za a yi ma bayani ne. To kuma kaga idan ka duba yanzu, idan ka ce ka ɗauki kuɗinka ka kashe, ko kuma misali a ce ma kana da kuɗin, ai ka ɓata lokacinka. Misali yanzu za a ce za ka biya 300,000 a koya ma graphic design. To kaga abin da za a koya ma can ba lalle ne a koya ma komai 100% ba, saboda akwai abubuwan da gaskiya ma ba za a koya maka su kai tsaye ba, saboda wasu abubuwa dole ko ka biya kuɗinka akwai abubuwan da za a ta munahucci ma, ba lalle a gaya ma su kai tsaye ba. To amma kaga ta hanyar wannan website ɗin zaka iya ka je ka koyi komai a kyauta, ruwan Allah. In kana da wata tambaya kuma zaka iya ka tambaye shi. Kai jama'a, wallahi matasa, in ka ga matashi na son ya koyi graphic design, kaga bai zo ya koya ta hanyar malamin gida ba, to ni a ɗauka ta ma bai da hankali. Kawai ni adda zan ɗauka bai da hankali. Ga inda kai kana ɗan talaka, kai ba ɗan kowa ba, ka zo ka koya, sannan a baka kayan aiki, sannan za a riƙa guiding naka haka kai ka fara samun kuɗi. Sannan a ciki kuma ya aje waɗanda kayan aiki ne a wannan website kenan na www.malamingida.com. A ciki ɗin za ka je akwai na sayarwa waɗanda in ka ƙware kenan ka zamanto jarumi kenan, saboda akwai jaruman malamin gida. Saboda kamar da ka sani, akwai starter, akwai basic, akwai professional da dai sauransu. To duka a cikin su ɗin ne in ka kai wani matakin inda kai kanka zaka ba kanka shawara ya kamata ma ka sayi. Wallahi ni har yanzu ɗalibi ne, ba kowa bane, koyo nake akan harkar graphic design, tunda akwai oganni na wasu malamin gida, akwai kuma Ibrahim Wahada, wanda inda zanen poster ce ta Kannywood, tun Kannywood tana dauri kenan zance shin kuma ya zancewa tun lokacin su Sangaya. Kai, so akwai abubuwan da gaskiya ba lalle ne wani shi hito shi gaya maka su kai tsaye ba, amma me idan ka tashi kana son ka koyan, ina tunanin zaka iya ka koya insha Allah. Saboda shi harkar graphic design abu ne wanda yana son kaman talent ne wanda kai kanka za ka riƙa ƙoƙarin ka ga ka gane wani abu, saboda akwai abubuwan da kai kanka kai ne ma za ka ƙara koyar da kanka su. Saboda kamar yadda malamin gida yake cewa, ni zan iya koyar da kai wani abu amma ka hi ni iya shi, kuma haka ne. Saboda shi graphic design wani abu ne wanda wani mutum zai iya koya ma, kai kuma ka zo yau da gobe, yau da gobe za ka yin abun da har ya na wanda ya koya maka. Saboda graphic design duniya ce wadda take mai faɗi, wadda kamar yadda na gaya ma, ɓangaren sanin kala kaɗai ka sani a graphic design ta ishe ka. Mu ɗauka a ce kawai kai iya abin da ka sani kamar kala ne, iya ka ilmantu da sanin kaloli na duniya, in an haɗa wannan kala da wannan kala za ta bada kala kaza, in an haɗa wannan kala da wannan kala za ta bada kala kaza. To shi kaɗai ma ka sani ya ishe ka. A bar batun ma ɓangaren sanin kala font, ɓangaren sanin wasu abubuwa dai ga sunan, a dai mar ba magana su, a koma ɓangaren sanin kala kaɗai ta ishe ka.
Wallahi abokaina, mu tashi mu nemi ilimin waɗannan abubuwa. Abu ne wanda ya kamata a ce mun tashi mun yi kamar da gaske. Bai kamata a ce muna wasa da ilimi. Gashi a kyauta, ba biya za ka yi ba, a kyauta ruwan Allah za a yi maka, ba a ce ka biya kwandalarka ba. Amma za ka ga wasu mutane sun tsaya suna ta wasa. Wannan koyon da kake gani abu ne wanda za ka kashe maƙudan kuɗaɗe, maƙudai kadin ka iya. Ba wai abu ne na wasa, wallahi abu ne maƙudai, saboda ko 'yan siyasar da ka gane ma fasta dukkansu, ko ɗan fim da za ga an washe an kwamtsa mai hoto ba ƙwaraje ba komi, duka ai graphic designers ne. Tuni dan kana photographer abin da ɗauke ka, ai graphic designer ma na ɗauke ka, tunda ƙirƙira ne, abu ne zaka ƙirƙira. Yawwa. So wallahi abokai na, ba abin da zan ce muku, mu tashi mu nemi ilimi. Kuma lokaci ya wanda ya kamata a ce ka tashi ka koya abin nan dai. Koyon nan ba a ce ka biya kwandalarka ba, koyon nan kyauta za ka yi. An buɗe ma gaba da baya inda za ka iya koyo, in YouTube kake kallo, in kuma website ne kake so ka je ka kalla. Amma a website ya yi riba gare ka, saboda a website nan ne za ka samu certificate. A YouTube gaskiya ba za ka samu certificate ba. Yawwa, so ni abin da zan iya ce mai uwana matasa kenan. Sannan Ibrahim Wahada da kuma malamin gida, a duba mishi a gani shi in yanayin haɗin nan kamar zai iya yi, dan saboda na kamar wani sabon salo ne shi mai gidan na wanda ya ban aikin ya kawo min, ni dai a gani na. Saboda me yasa nace sabon salo? Kaman ya kawo wani abu ne wanda dai ban dan saba yi ba, haɗa bana ta POS da mai ita ɗin. Shi yasa nace to zan kawo aikin nan ga su oga, zan kawo aikin ga su masu gida, dan saboda su sun kasan yanayin haɗi. In kuma akwai abin da zan gudda daga wani ɓangare in kawo wani ɓangare, to shi ma da Allah yana baran idea. In kuma akwai wata kala wadda bata haɗan min da wata kala ba, to ya kamata da Allah a taimaka min da shawara. Ni dai ɗalibi na har yanzu, amma dai a bisa ɗan ƙaramin koyon da na yi a ƙarƙashin ku, wallahi ya sa jin nake ina da abin da yawa waɗanda ba su sani ba dubaye ma. Amma duk da haka dai na san duk dubaye na dai ɗalibi nake gare ku so miliyan. Yawwa, saboda zan ce ga iya ƙwarewar da Allah ya muku kashi 100, to kamar kashi 1 ne na samu, kashi 99 ko ɗaya ban samu ba. Da haka ɗan bincika mai yanayin design. Idan kuma shi saka wannan hoton kuskure ne ga graphic designers, shi ma ina saurare, zan iya in cire hoton. Amma me kamar shi yadda shi mai aiki ya ba da ne ce yana so a saka kaman hoton nashi a cikin design ɗin, shi sa nake saka hoton a cikin design ɗin. Yawwa.